Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Mu Tattauna. Yau muna tare da Malam Albani. Akramakallah, assalamu alaikum.
Alaikum.
Zan so ne mu tattauna dangane da maganan masu harka na taurari, ilimin taurari da ainihin makamantansu. Ka san akwai magunguna da dama da suka ɗan fito cikin Ramadan, da suka haska, suka hasko, suka hanga, suka hango, har suka faɗi waƴansu abubuwa da ya shafi ranakun da za a yi sallah da dai ainihin makamantansu da sauransu. To sai waƴansu kuma suna ganin kaman kai, anya kaman fa an samu akasi. Ban san me za ka ce dangane da wannan.
Salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To wannan dai kaman abun da bai shafi mutum ba ne yake cusa kanshi a kai.
To.
A Musulunci ya ce min husnul islam tarkuhu ma la ya'ni. Yana daga kyawun musulunci mutum ya bar abin da bai shafe shi ba. Abin da bai shafi mutum ba shine shiga hurumin Allah. Shi dai abin da musulunci ya ce, ƙa'ida islamiyya, cewar idan ana neman watan da za a yi azumi Sha'aban, to idan Sha'aban ya zo 29, a duba inda wata yake fitowa. Idan an gan shi ran 29, sai a tashi da azumi. Idan ba a gan shi ba, sai a cika ya zama 30, washegari sai a tashi da azumi.
Ya zama 1 ga watan Ramadan kenan.
Yawwa. To abin da shari'a take gaya mana kenan. Akwai malaman hisabi, masu harkan taurari, malaman hisabi. Kusan dolaye ne waɗannan mutanen da kake gani.
Dolaye kuma?
A dolaye ne.
Ilimi ne fa mai zaman kanshi.
A to Ilimi ai kowane ilimi, ba kowane ilimi ne ake dogara a kan shi ba. Yaushe ne shari'a za ta, shugaban ƙasa ya zo ya ba da umarni, common councillor sai ya ce ba za a aiki da maganar umarnin shugaban ƙasa ba.
A ba zai yiwu ba ai a hankalce.
Eh? Zai yiwu?
A hankalce ba zai yiwu ba.
To, shi Allah shi ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kada a yi azumi sai an ga watan. A rinƙa lissafi. Idan ba a gani ba, washe gari a cika 30, a tashi da azumi. Haka kuma idan Ramadan ɗin ya ƙare, to in 29 ƙarshen Ramadan ɗin, a duba wata. Idan an gan shi, gobe sallah. Idan ba a gan shi ba, a cika azumi 30. To kai ka fi zama annabi sam, ka fi annabi zama intelligent ne?
Babu.
Har yanzu, har a naɗe duniya, ba wanda zai kai Annabi sallallahu alaihi wasallam intelligent.
Ballantana ya fi shi.
Balle ya fi shi. Saboda haka sai masu wannan lissafin banza da suke na taurari, sai ka ga wai ya je ya yi hisabi. To kai a cikin kayan miya ko matsayin citta, miya 1000 za a yi ba sa citta ba, an sa tarugu da su albasa ai ya isa. Sai ka zo ka ce wai har ma saboda tsaban daƙiƙanci sai ka ji suna cewa wai ai a lissafin da suka yi watan ba za a haife shi ba sai ma wajen ƙarfe kaza na dare, ƙarfe 2 ko ƙarfe kaza na dare sannan za a haifi watan. Saboda haka ba ma za a haife shi ba kawai. Har wani shashasha ma na ji cikin su yana cewa ai ma dubawan ma da aka ce a duba ma 29 wai formality ne.
To.
Allah ne kake gaya ma?
Wato amma dai gama kenan kawai.
Addinin Allah ne kake ce formality ne? Duba umarni ne fa.
To ƙila shi bai karanto wancan.
A to ai duk ba addini suka sani ba. Ba su da ilimin addini enough. Ba su da ilimin addini mai zurfi, ba su da shi. Domin duk wanda ya yi karatun addini mai zurfi kuma ya san ƙa'ida islamiyya, ba zai je dinga cusa kanshi a irin wannan ba. Shari'a ta ce kar a kula da maganan masu ilimin taurari, masu hisabi, kar a kula da su. Ka bi abin da nafsi ya gaya maka. Ba su aka aiko ba, su ne aka aiko su ba ka sako ba kai matsayinka na musulmi. Manzo a sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammadu shi aka aiko, kuma abin da ya ce muku shi za ku yi. Wa'annan masu hisabin ku bar tarkacen su. Shin wai da kake ce ba za a haifi ba za a ma ba a ma haifi watan ba. Shin kai ma ka zama ƙaramin Allah ne? Kai ne kake mechanical ka haɗa ka haifi watan? Wani shashasha na je yana cewa wai ai da satellite su suke nunawa, gashi suke nuna tafiyan yadda duniya take tafiya da lissafi da waye. To in kai ba jaki ba, shashasha, baka san abin da kake ba.
Satellite ba su dukka da masu wannan da masu forecast cewar za a yi ruwa kamar da bakin ƙwarya, za a yi girgizar ƙasa, za a yi wane ne, duka wa'annan lissafin da radar take ba su through satellite, duk wannan lissafin Allah ya ga dama yana iya canja shi a can wasu lokuta, wasu awanni, sai a canja lissafin da suka, sai a canja shi.
To Amma su ma yanzu ai kamar na media ɗin ɓangaren mu, a ƙarshe da ba sa faɗa, amma yanzu zaka ga sun canza cewa wannan kawai harsashe ne, Allah na iya, ba sa tabbatarwa.
A'a, to ai su yan media suna faɗan haka, amma su masu bayanin suna da ilimin, ai kaɗa'an suna nuna cewar kawai haka ɗin ne.
Ok, ba sa nuna cewa harsashe ne.
A suna nuna haka ɗin ne, saboda haka ba za a haifi ɗan ba. To kai a cikin duniya, to wa ma ya san ka ma tukuna a duniya? Wa ma ne ya san ka? Kai an aiko ka ne da wani koko akwai wani sabon annabi ne da aiko ko da wani sabon littafi?
Ilimi ne fa mai zaman kanshi.
A ilimin bar maguzanci ne da Allah, maguzanci ne. Ai idan Allah ya ce ayi kaza, wani ya zo yana against abin da Allah ya ce, ya zama ba maguje. Ai wannan maguzanci ne. Saboda haka mu muna amfani ne da abin da shari'a ta ce. Ko an yi sallah, ko an ce za a yi sallah Alhamis, in ta kama a yi sallah Alhamis, Allah ya nuna wata, za a iya yin sallah Alhamis. In kuma ba a yi ba, ko ya kai Juma'a, ba ku kuka ce ba wai hisabi, ƙarya kuke yi. Ku kuka halicci wata? Kuke juya duniya? Kuke juya tafiyar rana? Wa'annan alƙaluma na lissafi da wancan na'urorin da Turawa suka sa a sararin samaniya shi yake juya abubuwa? Allah ne yake juyawa. Kamar yadda na ce, a lissafin da ake, sai Allah ya dagular da lissafin, sai abin ya canja.
Wato na fahimce ka, wannan idan mutum ya yadda shi kamar ya ci Ya ci karo da tauhidi.
Kar kai belief. Ya ci karo da tauhidi. Kuma ba yanzu ba ne, sama da shekara 1000 ana rigima da irin wa'annan mutanen. Shari'a za ta ce kaza, su kuma za su ce a sun yi lissafin taurari. Who are you? Who are you?
Tauraron nan kuma kamar na ji kun ce ai su ma bayi ne na Allah.
Bayi ne mana. Wa min ayati ay al-layl wan nahar wash shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar.
To amma ai amma tauraron nan Ana amfani da shi gurin gane hanya.
Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna iyyahu ta'budu. Eh, wa bi zalika yahtadu. Allah yana magana ne za a iya shiryuwa da su. To amma abin da ya shafi wani abu na addini, na ibada, da abin da yake da sarƙaƙiya da gaibi a ciki, zaka zo kana caccanja mutum fa in yana ta cewa na sarrafa wani abu, ya koma fa ƙaramin Allah ne yake nuna shi, yana identifying shi ma ƙaramin Allah ne, kuma ƙarya yake. Saboda haka Allah ɗaya ne shi kaɗai, shi halicci sammai da ƙasai, shi halicci duka halittu, mala'iku da aljanu da mutane da ma wasu halittu da mu san su ba, Allah shi halicce su. Saboda haka kullum ina jan hankalin musulman duniya, idan abu ya faru na shari'a, ku bi menene malaman shari'a ta ce, ba malaman hisabi.
Wato you receive command or instruction from Allah subhanahu wa ta'ala and Muhammad Rasulullah.
Definitely.
Shine kadai.
Definitely.
Allah da manzansa.
Definitely.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, muna fata Allah ya dace da mu. Assalamu alaikum.